نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بايهك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke na cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Lahadi. Yau muna 9 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1443, wanda kuma yake daidai da 10 ga watan 4 miladiya ta 2022. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, da muna cikin tafsirin suratul Hajji, da ba mu gushe ba cikin aya ta
Aya ta 9.
Aya ta 9.
Takwas tara.
Ko ta 8. Kafin mu shiga karatu, akwai wasu daga cikin tambayoyi za mu ansa. Wannan yana tambaya ne akan cewa ya samu kansa cikin yawan wasa da sallah tun lokacin da ya balaga har zuwa dab da azumi, kafin ya koma ga Allah ya tuba. To yana tambayar yanzu ya zai yi, zai biya ne abin da yake kansa na shekara 8 da bai yi ba koyaya? Ka yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya da ya sa ka faɗaku, ka dawo kan hanya, ka tuba, domin sallah ba ƙaramin al'amari ba ne a musulunci. Rukuni ne daga cikin rukunan musulunci, shine ma rukuni na biyu a cikin ayyuka, ma shine rukuni na farko bayan aƙida a cikin ayyuka da bawa yake yi na kusantar Ubangiji. Sallah ita ce ta farko. To duk mutumin da yake wasa da sallah, to kuma babu wani abu na addininsa da zai kula da shi. Annabi yana cewa man dayya'aha fa huwa lima siwaha adya, wanda duk zai tozarta sallah, to sauran ayyukansa ma zai tozarta su. Ita ce ginshikin addini, wanda ya tsaye da ita ya tsaye da addini, wanda ya tozarta ta ya tozarta addini. Don haka ba ƙaramin nasara ce ka samu ba da Allah ya sa har ka tuba, ka gane girman haɗarin da kake kai, ka dawo ka karɓi a karin gumi yin salloli a lokacinsu. Abin da ya riga ya wuce, afallahu amma salaf, Allah ya yafe abin da ya riga ya wuce, sai ka yawaita istighfari da tuba, ka yawaita sallolin nafilfilu, wataƙila su zamo maka ciko na abin da ka yi na sakaci a baya. Wannan shi kuma yana tambaya ne game da cewa shin za a iya amfani da DNA don tabbatar da yaro ko kore shi daga wani? A shari'a ta musulunci tana da sassauci, tana sassauci wajen tabbatar da nasaba da dangantaka, tana kuma tsanantawa game da kore dangantaka. Wadda ita ce ƙa'idar da shari'a ta kafu a kanta ta musulunci. Wajen tabbatar da nasaba tana yin sassauci, saboda mutane ana amince musu dangane da da'awarsu ta nasabarsu. Hakanan wajen korewa kuma tana tsanantawa, kafin a kore wani daga dangantakarsa, ce mahaifinsa ba shine mahaifinsa ba, ko ƙabilarsa ba ita ce ƙabilarsa ba, ko danginsa ba su ne danginsa ba, to ana tsanantawa wajen korewar. Shi yasa wajen tabbatar da nasaba ko kore ta Ba koyaushe ne za a yi amfani da wannan DNA ba, ko da kuwa a ilimance ilimi na zamani ya tabbatar da cewa wani abu ne wanda yake dahir, yayin da aka yi gwaji akan gane cewa wane ɗan wane ne ko wane ba ɗansa ba ne. To amma wannan ba zai amfani da shi ba wajen a tabbatar da cewa wane ya yi zina ko wance ta yi cikin shege ko wane ba ubansa ba ne wane. Ba za a amfani da wannan ba. Ba za a amfani da shi ba wajen li'ani. Idan mutum ya yi da'awar matarsa ta zo da cikin da ba nashi ba ko ɗan da ba nashi ba, to ba za a amfani da DNA ba wajen a tabbatar da cewa ɗansa ne ko ba ɗansa ba ne. Shari'a abin da take nunawa shine za a bi matakai na shari'ar Allah da ya kawo, shine su yi li'ani, wato su yi rantsuwa a gaban alƙali, ita ta yi rantsuwa cewa cikin nan nashi ne ko ɗan nan nashi ne, shi ba kuma ya rantsuwa cewa ba ɗansa ba ne. Idan ta yi rantsuwa ya ƙi rantsuwa, shi ke za a yi masa haddin ƙazafi. Idan kuma ya yi rantsuwa ita ta ƙi, to za a yi mata haddin zina. Idan duka suka yi rantsuwa, shi kenan kowa ya tafi da halinsa, ba za a kuma jingina masa ɗan ba, kamar yadda idan ya yi rantsuwa cewa ba ɗansa ba ne, ba za a jingina masa ba. To ko da a ce an gano daga ƙarshe cewa ɗan nasa ne, ba ɗan ba nashi ba ne, ko kuma ɗan nasa ne, to ba za a aiki da wannan ba. A lokacin da Hilal ibn Umayya, wani sahabi na manzo sallallahu alaihi wa sallama, ya jefi matarsa da cewa cikin da take ɗauke da shi ba nata ba ne, ba nashi ba ne. Ya zo ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Annabi ya ce da shi shuhuduka aw haddun ala dhahrik, kawo shaidinka ko kuma ka sha bulala. Ya ce ya Rasulullahi, ya za a yi mutum ya ga wani namiji da matarsa kuma ya je kira makota yana nuna musu? Ai ba zai yiwu ba, ina zai iya ma wannan haƙurin? Annabi ya ce shuhuduka aw haddun ala dhahrika, kawo shaidinka ko ka sha bulala. To ya ce to wallahi Allah ya san gaskiya nake faɗa, kuma sai alƙur'ani ya sauka ya wanke ni. Ana nan sai ga aya ta sauka, aya cikin suratul Nur, walladhina yarmuna azwajahum wa lam yakun lahum shuhada'u illa anfusuhum fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billahi innahu lamina as-sadiqin. Allah ce waɗanda suke jifan matansu, wato su jefe su da zina, da zanto kuma ba su da wasu shaidu sai kawunansu. Allah ce to shaidar ɗayansu shine rantsuwa huɗu cewa gaskiya ke faɗa, har zuwa ƙarshen ayoyin li'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallama da waɗannan ayoyin suka sauka, Annabi ya kirawo Hilal ibn Umayya wanda ya jefi matarsa da cewa ɗan da take ɗauke da shi na wani mutum ne da ake kira Sharik ibn Samha. To shine Annabi ya kirawo shi, ya kirawo ta, yasa yayi rantsuwa har guda biyar cewa ɗan nan ba nashi ba ne, na Sharik ne. Ita kuma aka kirawo ta, ita ma ta zo ta yi rantsuwa huɗu, ta zo ta biyar ɗin sai ta shiga da wato inda inda, har ma sahabbai suka yi zaton cewa za ta fito ta faɗi gaskiya, amma dai sai ta ce ita ba za ta kunyata mutanenta ba, ba ta kunyata jama'arta ba. Saboda haka ta ƙarasa rantsa-rantsan nan guda biyar. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya san ɗayan ku ƙarya yake, dan ba zai yi ba duka ku zama to masu gaskiya. Shi ya ce kin yi zina, ita ce bata yi ba, kuma duk gaskiya suka faɗa, ba zai yi ba. Wallahu ya'lamu anna ahadakuma kadhib, Allah ya san ɗaya daga cikin ku ƙarya yake. To shine bayan sun yi wannan rantsa-rantsa su duka biyun, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ce to ya sake ta, kuma babu sauran haɗuwa tsakanin shi da ita. To shine yake cewa idan ta haife shi, wato idza ja'at bihi akhal al-aynayn sabigh al-ilyatayn khuddaj as-saqayn fa huwa li sharik.
In har ta haife shi da wannan kama mai kwalli-kwallin ido, mai manyan cinyoyi, mai wato kakkauran abin nan da saƙ dantsansa, ya ce to wannan ɗan Sharik ne. Sai kuma gashi ta haife shi kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata, ta haife shi da wannan sifofi kwabo da kwabo. Annabi ya ce wallahi ba dan laula ma madha min kitabillahi lakana li ma'aki sha'nun, ba dan abin da ya riga ya gabata na hukuncin Allah ba, da kin ga yadda za ta kare tsakanina da ke. To saboda haka idan shari'ar Allah ta riga ta yanke hukunci shikenan, babu maganar wani DNA kuma. Kaga dai yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata, ya faɗi sifofin wancan mutum da ake zarginta da shi, ci in dai ta haifi ɗan nan da irin waɗannan sifofi to shikenan nashi ne, kuma haka aka yi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama bai jingina ma wancan ɗan ba, sannan kuma bai mata haddin zina ba. Saboda haka ba a amfani da irin wannan shaidar domin a tabbatar da, domin aka yi haka to an soke hukuncin mali'ani, an soke hukuncin shaidu na zina. Da shi kenan duk sanda aka yi tuhumar cewa wance ta yi zina kuma da wani suka yi, shi kenan sai a je a yi DNA, in ya tabbata shi ne ya yi, shi kenan sai a masa hukuncin zina. Kaga shari'a ba ta zo da wannan ba. Da haka shari'a ba ta zo da tabbatar da zina illa ta hanyar shaidu, ko da kuwa ya tabbata din amma ba a samu shaidu ba shikenan. Haka nan wajen korewa, ba za a korewa mutum ɗansa ba, ko da kuwa za a yi bincike a gano cewa ɗan nan ba nashi ba ne, kamar yadda ya faru a ƙissar Abd ibn Zam'a da Sa'ad ibn Abi Waqqas. Ɗan uwan Sa'ad ibn Abi Waqqas, Utba ibn Abi Waqqas, kafin rasuwarsa ya gaya wa ɗan uwansa Sa'ad cewa ɗan nan da yake wajen Abd ibn Zam'a ɗansa ne, ba ɗan Zam'a ba ne. Shi wannan yaro kuyangar Zam'a ita ce ta haife shi, kuyangarsa sadakansa ita ce ta haife shi, amma kuma cikin na Utba ibn Abi Waqqas ne. To amma tunda ta haife shi tana sadaka na shi Zam'a ibn al-Aswad, sai ya zanto wato sai ya zanto ɗansa ne. To Utba lokacin da ya zo rasuwa sai ya bar wasiya ga ɗan uwansa Sa'ad ibn Abi Waqqas cewa wannan yaron na Zam'a ɗansa ne, saboda haka a karɓar masa ɗansa. Da aka zo Fathu Makka, Sa'ad ibn Abi Waqqas ya tsaya akan cewa wannan ɗan da take hannun Abd ibn Zam'a ba nashi ba ne, ba ɗan uwansa ba ne, ɗan ɗan uwansa ne. Shine suka shiga rigima, shi kuma ce a'a ɗan ɗan uwansa ne, ai wanda ta haife shi bai wasa ce, saboda haka ɗansa ne. Sai suka je ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce alwaladu lil firash wa lil ahir al hajar. Saboda haka ɗa na Zam'a ne, shi kuma wancan da yayi zina da ita ba abin nan shi ba, shi kuma ya tafi a haka a banza, ba ya da komai. Amma dai kuma duk kamanninsa suna nuna cewa ɗan Utba ibn Abi Waqqas ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Sauda, Sauda bintu Zam'a, ya ce da ita ihtajibi anhu ya Sauda, ki tsare kanki daga gare shi, kanki ɗauka dan uwanki ne, ku riƙa mu'amala ta muharrami, ya ce ki tsare kanki. To kaga duk da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa dan nan na Utba ne, amma tunda shari'a cewa ta yi alwaladu lil firash, to a nan za a tsaya, ba za a kankare wannan dokar ba. Saboda aka ci gaba da danganta dan zuwa ga Zam'a, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci matarsa Sauda da cewa kada ta yadda ta yi mu'amalar muharrami da muharrami da shi. Saboda haka wannan shine abin da malamai suka yadda da shi dangane da wannan. Ba a yin amfani da shi wajen a tabbatar da wane dan wane ne, sai dai a wasu lokuta, kamar yayin da ya zanto mutum yana da ‘'ya'yansa haka kawai ake kore masa ‘'ya'yansa, babu laifi don ya ƙara yin DNA don ya tabbatarwa da mutane cewa ‘ya'yansa ne, wannan babu laifi.
Amma ba idan ana so a tabbatar masa da cewa ‘'ya'yansa ne ba alhalin yana kore su, ko ana so a kore masa ‘'ya'yansa alhali yana tabbatar da su, to ba za a yi amfani da wannan wajen kore masa ba. Amma don ƙarin nutsuwa wannan babu komai, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da wani wanda yake da ilmul qiyafa, ilmul qiyafa shine ilimin da ake iya gane wane dan wane ne ta hanyar tafin hannunsa ko tafin kafarsa. A lokacin da Usama yana kwanci shi da mahaifinsa Zaid ibn Haritha, to sai wani mai irin wannan ilimin na kiyafa ya zo sai ya ga kafafuwansu sun lulluɓa amma kafafuwansu sun fito waje. Sai yake cewa wannan kafar da wannan kafar duk daga wuri guda suke, wato akwai kamanni. Annabi ya yi murna domin ana ƙoƙarin kore wasu suna ɗan surutai akan shi ainihin Usama, saboda yana da duhu, mahaifinsa kuma yana da haske, shi kuma ya fito yana ɗan baki haka a tare da shi, sai yake kamar ma ba shine babansa ba. To shine da wannan alƙafi yake cewa inna hadha ar-rijl ko al-qadam ba'daha min ba'd. Annabi yayi murna da jin wannan. Saboda babu laifi dan an ƙara tabbatar da wani abin da daman can ana da awarsa, amma mutum ya zo ya da'awar ɗan wani yana gidansa, ce wannan ɗan da yake gidan wani, ana cewa ɗansa ɗansa ne, a ce bara a je a DNA don a tabbatar, ko kuma wani ya ce wanci ta zo da ciki ba ɗanta ba ɗan shi ba ne, a ce a yi DNA don a tabbatar da wannan. Shari'a ba wannan ta zo da shi ba. Shari'a abin da ta zo da shi a yi li'ani. Wannan DNA ko an yi shi in dai ya yi li'ani ya kore waɗannan nasa, to ba za a tabbatar masa ba. In ba haka ba to shi kenan gaba ɗaya an soke wannan hukunci daga shari'ar Allah kenan. Wannan ayoyin na Alƙur'ani duk sun daina aiki saboda DNA. A'a, ba zai yiwu ba. To ina ga mun ci lokaci bai kamata mu ƙara ba, bai a nan gobe ma ci gaba da sauran tambayoyi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. ثاني عطفه ليضل عن سبيل الله، له في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق. ذلك بما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa minan nasi, daga cikin mutane, man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir. Akwai wanda yake jayayya cikin lamarin Allah ba tare da ilimi ba, ba kuma tare da shari'a ba ko wani littafi mai haskakawa. Thaniya itfihi, yana kawar da kansa saboda girman kai, li yudilla an sabilillah, dan ya batar da wasu daga hanyar Allah. Lahu fid dunya khizyun, yana da wulakanci a rayuwar duniya. Wa yawmal qiyamati nuziquhu wa nuziquhu yawmal qiyamati azab al hariq, kuma za mu dandana masa azabar wuta mai tsananin kuna ranar gobe kiyama. Kamar da muka fara tafsirin waɗannan ayoyi, Allah subhanahu wata'ala yana ba mu labarin kaso na biyu daga cikin mutane, shine wanda yake jagorantar wasu akan bata, yake dagewa da jayayya ba tare da ilimi ba, ba tare da wata shiriya ba ko wani littafi mai haskawa, illa iyaka ra'ayi ne kawai da molanka da bin son zuciya su suke masa jagoranci, don haka yana jan mutane zuwa ga bata. Allah yake magana akan waɗannan mutane. Allah ce wannan mutum daga cikin sifofinsa thaniya itfihi, yana kawar da kansa, ay lawiyan unuqahu. Duk sanda ake kiransa domin a gaya masa gaskiya yana babbautsewa, yana jujjuya kai, yana ainihin bijirewa, bai yarda ya ji gaskiya ba, ba kuma zai bi ta ba.
Kamar yadda Allah yake faɗa game da munafiqai, wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lahum lakum rasulullah lawwaw ru'usahum wa ra'aytahum yasudduna wa hum mustakbirun. Allah ce idan aka ce da su ku zo manzo Allah ya nema muku gafara, sai kaga sun juyar da kansu, wato sun bijire, sai ka gansu suna wato bautsewa alhalin suna masu girman kai. Wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasul ra'aita al-munafiqina yasudduna anka sududa. Idan ka ce da su ku zo zuwa ga abin da Allah ya saukar, ku zo zuwa ga manzon Allah, wato ku zo zuwa ga littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, to a nan zaka ga munafikai suna ainihin janye jiki, ba za su yadda ba. Ba komai yake sa su haka ba illa girman kai. Girman kai na ba su yadda wani ya gyara ya musu gyara ba, ko wani ya nuna musu kuskurensu, ko wani ya nuna abin da suka tashi a kansa suke yi ba gaskiya ba ne, ba daidai ba ne. Saboda haka suna ganin in sun yarda da shi to su sun kaskanta kansu, shi kuma sun ba shi girma. Wannan shine dalilin mai girman kai na kin ya karɓi gaskiya. Gani yake duk sanda za a nuna masa kuskurensa ko za a nuna masa barnarsa, to idan ya yarda da wannan gyaran, to kenan shi yana da tawaya a shi kenan, shi ashe bai cika ba kenan, ashe shi kenan ba akan gaskiya yake ba, shi kuma wanda ya nuna masa kenan ya fi shi, to shi ba zai yarda a ce bai cika ba, ba zai yarda a ce kuma wani ya fi shi ba. To wannan shine dalilin da zai sa ya bijire ya ƙi karɓan gaskiya. Wannan ita ce ɗabi'a ta dukkan wani mai girman kai. Girman kai kamar yadda Bahaushe yake cewa rawanin tsiya, duk wanda ya ɗaura shi to shi da arziki har abada, ya tsiya ta kansa tsiya ta har abada, matuƙar ne bai sauke wannan, bai kwance wannan rawanin ba. Yayin da za a gaya wa mutum gaskiya ya ƙi karɓa, kuma ya riƙa wulaƙanta masu gaya masa gaskiya, ko ya riƙa wulaƙanta mutane, to wannan ya jawo kansa asara ta har abada. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda ya zo cikin hadisin Abdullahi dan Mas'ud wanda Imam Muslim ya ruwaito, Nabi yana cewa la yadkhulul janna man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibar. Wanda duk yake da girman kai kwatankwacin ƙwayar zarra a zuciyarsa ba zai shiga aljanna ba. Wani sahabi ya ce, ya Rasulullah, inna ahadana yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan wa na'luhu hasana, afa min al-kibari hadha? Ya Rasulullah, ɗayan mu yana son ya ga yayi shiga mai kyau, ya sa kaya masu kyau, ya sa takalma masu kyau, wannan ma girman kai ne? Annabi ya ce da shi, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Allah mai kyau ne yana son kyau. Al-kibaru batrul haqqi wa ghamtun nas. Ce girman kai shine kin gaskiya da wulaƙanta mutane. Saboda haka mutum da zai riƙa kwalliya ba shine mai girman kai ba. Dan mutum yana sa kaya masu kyau, yana ado, yana sa hula da riga da takalmi da agogo masu kyau masu tsada, wannan ba shi yake nuna mai girman kai ba ne. A'a, kasancewarsa yayi kwalliya wannan abu ne mai kyau, Allah ma yana son kyakkyawan abu, saboda shi aljamilu ne. Abinda ake cewa girman kai, annabi ya nuna masa girman kai ga yadda yake, batrul haqqi shine kin gaskiya, tun a gaya masa gaskiya sa kafa ya taki ta, sannan wa gamtun nasi da wulaƙanta mutane. To duk wanda yake da wannan sifofi, to wannan shine ainihin mai girman kai, koda kuwa wace irin shiga yayi, koda ya saka kayan da suka fi na kowa kaskanci da muni da rashin kyau da rashin tsada, in dai har zai ki gaskiya ya wulaƙanta jama'a, to wannan mai girman kai ne. Saboda haka girman kai yana hana mutum karɓar gaskiya. Allah ce wa idza tutla alaihi ayatuna walla mustakbiran ka'an lam yasma'aha ka'anna fi udhnayhi waqra fabashshirhu bi'azabin alim. Allah ce idan aka karanta masa ayoyinmu walla mustakbiran, sai ya juya yana mai girman kai, ya juya baya yana girman kai, ka'an lam yasma'aha, kamar ma bai ji ba. Don haka shi mai girman kai lokacin da ake gaya masa gaskiya zai yi biris, kamar ma baya jin abin da ake faɗa masa. Ko zuwa yayi wajen da ake karantarwa ana maganar da ta shafe shi, to za ka ga cewa yana nan da gangan jikinsa amma zuciyarsa ya yi tafi da ita wani guri. Wato ihun ka banza, ka faɗa an ji amma ba a ji ba. Saboda haka irin wannan shi yake jawo mutum ya ƙi karɓar gaskiya kuma ya shiga faɗa da mutane, Yana rigima da su. Wannan shi ya haifarwa da Yahudawa taɓewa yayin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo musu da gaskiya. Wa kanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi. Wato a da can kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, hannuna wa kafirai suke cewa za su nemi taimakon Annabi sallallahu alaihi wa sallama in ya bayyana a kansu domin su yaƙe su, domin suna cewa akwai wani annabin da zai zo da irin abin da Annabi Musa ya zo da shi na wahayi, wanda zai zo ya kirawo ku zuwa ga bautar Allah shi kaɗai, ya yarda da annabawa duka. In ya zo, to za mu haɗa kai da shi, mu haɗa ƙarfi da ƙarfi da shi, mai yaƙe ku, ku kafirai masu bautar gumaka. To a tsammanin su cewa annabi zai fito daga cikinsu ne, to kuma sai ya fito daga cikin abokan gabarsu waɗanda suke renawa, waɗanda suke ganin ba su da ilimi, ƙauyawa, gidadawa. Sai gashi annabin ya fito daga cikin waɗannan ummiyyi na ɗin wanda suke ce musu bobaye bobaye ne, waɗanda ba su san rubutu ba, su san karatu da rubutu ba. Falamma ja'ahum ma arafu kafaru bih, yayin da abin da suka sani ya zo musu sai suka kafirce masa. Don haka abin da ya hana su imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, tare da sun san ingancin annabcinsa, shine kafirci. Ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. To haka nan duk sanda girman kai ya cika zuciyar mutum, to zai haifar masa da jiji da kai da nuna isa. Zai riƙa jin cewa abin da yake kai komin lalacewarsa shine daidai, abin da kuma wani yake kai komin daidaitansa da gaskiyarsa shine ba daidai ba. Don haka wannan zai riƙa jefa shi cikin rikici da mutane, ba zai taɓa karɓar gaskiya ba. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah, kamar yadda ke cikin Al-Fatawa Al-Kubra, jalladi na 5, shafi na 125, yana cewa wantiqalul insani min qawlin ila qawlin li'ajli ma tabayyana lahu min al-haqq huwa mahmudun fihi. Mutum ya bar abin da yake kai ya koma kan wani abu daban domin ya gane cewa wannan abin da yake kai ba gaskiya ba ne, wancan da ya koma kansa shine gaskiya. Ibn Taymiyyah ya ce wannan abin yabo ne. Bi khilafi israrihi ala qawlin la hujjata ma'ahu fihi, tare da cewa tare sabanin ya doge akan wata magana da ya san baya da hujja akan ta, tare da ya san cewa baya da wata hujja, bi ghairi ilmin wala huda wala kitabin munir yake. Wa tarki alqawl allati tawaddahat hujjatuhu, ya ce ba zai bar, wato zai bar maganganun da ko maganar da take da hujja karara ba. Yace wa awul intiqali an qawlin ila qawlin li mujarradi 'adatin wattiba'i hawa fa huwa mazmum, fa hadha mazmum. To mutumin da zai ki barin abin da yake kai na bata ko na barna ko na rashin gaskiya, ya ki komawa ga maganar da take da hujja, ko kuma ya ce zai kankame wata magana saboda kawai bin son zuciya ko kuma bin abin da ya saba, mala ya ce fa hadha mazmumun, wannan abin zargi ne, abin suka. To galibi waɗanda son zuciya ya riga ya mamaye zukatansu, yayi kakatutu a zukatansu, to yakan haifar musu da girman kai, ba za su taɓa yarda da gaskiyar da ta saba wa abin da zuciyarsu take so ba. Shi yasa al-Imam Shatibi a cikin al-I'tisam da yake maganar mazowa bid'a yake cewa fa ahlul ahwa'i idha istahkamat fihim ahwa'uhum lam yubalu bi shay. Masu mabiya san zuciya, wato 'yan bid'a, idan ya zanto bid'an nan ta riga ta kankama a zuciyarsu, to babu wata magana da za su ɗauka da muhimmanci. Walam ya'uddu khilafa anzarihim shay'an, duk wani ra'ayi da ya saba wa nasu ra'ayin ba za su ɗauke shi a bakin komai ba. Wala raja'u uqulahum muraja'ata man yattahimu nafsahu, ba za su taɓa muraja'ar hankulansu ba, ba za su taɓa dawowa su sake tunani ba akan abin da yake a tunaninsu, su tsaya su ɗauka cewa abin da yana buƙatar su sake dubawa, ba za su yi wannan ba. Wannan shi yasa Sufyanu Thauri yake cewa Iblis ya fi haba-haba da ɗan bid'a akan mai saɓan Allah, ce saboda shi mai saɓan Allah akwai yiwuwar ya tuba da wuri, saboda ya san saɓan Allah yake, shi da kansa ma watakila in ana masa wa'azi zai ce ku dai kuma da addu'a Allah ya raba mu da wannan abu. Shi kansa ya san saɓa wa Allah yake, in yana yi ma wani lokaci yana ɗan ɓaɓɓoyewa baya san a gani. Amma shi ɗan bid'a yana da wani abu na yaƙini a zuciyarsa cewa abin da yake 100% gaskiya ce, Kuma kusanci da Allah yake samu, kuma wannan ne zai kai shi ga aljanna. To kaga irin wannan abin da yake wato yake so a zuciyarsa ya riga ya mamaye zuciyarsa, to da wahala ne ya damu da wata magana. To shi yasa Iblis yake haba haba da shi, saboda ya san cewa akwai wani abu da zai tokare shi ya hana shi sauraron gaskiya. To wannan duk daga shedan ne. Shedan shi yake yawa dan adam irin wannan mummunar hudubar, ya hura shi ya hura shi har ya ji cewa baya shi, ya riƙa ganin kowa ƙasa ƙasa, shi kuma can ƙololi. Kamar yadda Ibn al-Jawzi a cikin littafinsa at-Tabsira yake cewa wal mutakabbiru yara nafsahu a'la min al-ghairi, hal kullum mai girman kai yana ganin kansa sama yake da kowa. Fatahsulu lahu hazzatun wa farahun wa rukunun lahu ila ma i'taqadahu. Don haka koyaushe sai ta farin ciki, yana ta haba haba, yana ta kankame abin da yake riƙe da shi na aqida. Wa zalika nafkhu ash-shaytani, wannan kuma shedan da yake busa shi, yake hura shi, yake masa wannan wato kalangun. Kamar yadda ya zo cikin hadisin Abdullahi dan Abbas, Annabi sallallahu alaihi wa sallam kana yata'awwazu min ash-shaytan, yana neman tsarin Allah daga shaytan, min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, yana neman tsarin Allah daga ainihin zindan shaytan ko mutuwarsa ko kuma ainihin nafsihi busarsa, wato waƙensa, da kuma nafsihi wato girman kansa da yake sawa mutum. Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah a wani guri cikin littafinsa Iqtida'us Sirat al-Mustaqim yana nuna abin da yake jawowa, wato abin da yake yin kakatutu a zuciya, wanda har yake hana ta bin gaskiya, tun da cewa gaskiyar nan ta riga ta bayyana. Yake cewa minha musaraqatu at-tab'i ila al-hilal min ribqati al-ittiba', wato yadda ɗabi'ar ɗan adam take, shi ba zai so ya bi ba, shi yana son koyaushe a bi shi. Wa fawati suluki sirat al-mustaqim, don haka shi ba zai bi tafarki wanda yake madaidaici ba. Me zai hana shi ya shiga ya bi abin da yake tafarki madaidaici? Shine annan nafsa fiha naw'un min al-kibar, zuciya na ɗauke da wani abu na girman kai. Fatajibu fatuhibbu an takhruja min al-ubudiyyati, fatuhibbu an takhruja min al-ubudiyyati wal-ittiba'i bihasab al-imkan. Tana da nau'i na girman kai wanda zai sa ta ji cewa ba za ta so ta ce a ce ga ta a wani matsayi na ubudiyya ba, wani matsayi na bauta, wani matsayi na biyayya ba. Saboda haka kowane lokaci sai ya ji cewa idan ya yarda da abu, to a nan zai zama mai biyayya ne, zai zama mai bauta ne. To da haka sai ya sa shi bijire. Waɗanda suke ƙin bautawa Allah subhanahu wataala, abin da yake sa su kenan suna bijire masa, jin cewa idan suka yarda da shi za su bauta masa, to su mai da kansu bayi, to da su yi haka gara su bijire wa ayoyin Allah. To shine malam yake cewa kama qala Abu Usman an-Naisaburi, ma taraka ahadun shay'an min as-sunnah illa likibarin fi nafsihi. Babu wani wanda zaka ga ya bar sunna sai dan girman kan da yake cikin zuciyarsa. Wannan girman kan da zuciyarsa shi zai sa ya ƙi bin wannan sunna din. Gaskiya tana da ɗaci, don haka ba kowa ne yake iya jure ɗacinta ba. Na'am, wanda duk suke da kyakkyawar fidira, kyakkyawar ɗabi'a, to ba gaskiya ba ta musu ɗaci, daɗi take musu, zaƙi take musu. Amma wanda yake da matsala a zuciyarsa, ko shaidan ya riga ya fitsare masa zuciyarsa, to wannan gaskiya ɗaci take masa. Faman yaku za famin murrin maridin yajid murran bihi alma'a zulala. Wanda bakinsa yake da ɗaci, to ko ruwa ka bashi mai daɗin ɗanɗano, shi zai riƙa jin ɗacin ne, ba zai ji daɗinsa ba. To amma mutumin da yake kan tafarki madaidaici ba zai ji wannan ɗacin ba. Kamar yadda sallah take nauyi ga waɗanda suke munafikai, wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nas. Za su tashi sallah, za su tashi cikin kasala, wato tana musu nauyi, kamar yadda annabi yake ce athqalu salati ala almunafiqin salatu al-isha wa salatu as-subh. Sallar da tafi kowace nauyayar munafikai take musu nauyi, sallar isha'i da sallar asuba. To amma shi mu'mini baya jin wannan nauyin, yana jin abu ne mai daɗi ma, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa ju'ilat qurratu aini fi salah, an sanya farin ciki na a cikin sallah. Ce arihna bis salati ya Bilal, ka hutar ka, wato ka saman mana hutu ta hanyar sallah ya kai Bilal. Saboda haka wanda yake Mutumin ƙwarai wanda ɗabi'arsa bata gurɓace ba, bata lalace ba, to baya jin ɗacin gaskiya. Amma wanda yake ya riga ɗabi'arsa ta riga ta lalace, ta gurɓace, to wanda duk sanda gaskiya za ta zo kunnensa zai ji ta da nauyi, zai kuma ji ta da ɗaci. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa Abu Dharr, wa qul al-haqq walau kana murran, ka faɗi gaskiya komai ɗacinsa, komai ɗacin gaskiya ka saka ka fasa faɗarta. Allah subhanahu wata'ala ya sifanta wannan mutum mai jayayya ba tare da wata hujja ba da cewa mutum ne mai girman kai, kuma da wannan girman kan shi yake hana shi sauraron gaskiya. Li yudilla an sabilillah, kuma yana yin haka ne don ya batar da mutane daga kan hanyar Allah, wato ya batar da mutane ya nisanta su daga bin Allah subhanahu wata'ala da shari'arsa, wato su fasa bin gaskiya shi su bi shi. Domin idan ya raba su da gaskiya to zai kirawo su ne zuwa gare shi. Don haka kaga ya raba su da gaskiya amma kuma ya batar da su akan hanyarsa. Wannan li yudilla akwai qira'a guda biyu, akwai qira'ar Ibn Kathir da Abi Amr suna karanta shi li yudilla bi fathi al-ya'i, li yudilla ay li yudilla huwa, li yudilla an sabilillah, wato dan shi ya bace, wato yana yin haka ne, gayar yin hakan kuma shine za ta kai shi gabata, zai zama lamul gaya ce. Yana yin haka a ƙarshen al'amarinsa shine bacewa da kan hanyar Allah. Sauran makaranta kuma suka karanta li yudilla bi dhammil ya'i ay li yudilla ghayrahu, dan ya batar da waninsa daga hanyar Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka shi karan kansa ya bace sannan kuma ya batar. Qira'a ta biyu tastalzimu qira'atul ula. Qira'a ta biyu li yudilla ta ƙunshi qira'a ta farko, domin duk wanda zai batar da wani to shi ma ya bace, dan ba zai batar ba sai shi kansa ya bace. Allah subhanahu wata'ala ya faɗi sakamako na shi wannan da zai batar da mutane ya ƙi gaskiya ba tare da wata hujja ba sai dan kawai bin ra'ayi. Allah ce to ga sakamakonsa, lahu fid dunya khizyun, yana da wulakanci a nan rayuwar duniya. Wato a nan rayuwar duniya zai gamu da wulakanci, domin zai yi asarar wannan kasuwanci nashi, wannan kadarar da ya ɗauko bakar kadara ta tallar ƙarya da ɗaurewa ƙarya gindi da yaƙi da gaskiya, kadara ce da bata samar da riba. Ƙarshe asara zai yi, domin hujjarsa za ta bayyana hujja ce ɓatacciya, mutane za su riƙa fahimtar ƙaryar da yake kai, za su riƙa barinsa. Sannan zai ga wulaƙanci a nan duniya, domin Ubangiji subhanahu wataala zai masa mu'amala bi naqidi qasdihi, akasin kishiyar abin da yake nufi ne ya samu ɗaukaka. Ka duba ka ga waɗanda suka fara jayayya da Annabi sallallahu alaihi wa sallama a karan farko game da abin da ya zo musu da shi na gaskiya, suka riƙa rigima da shi ba tare da wata hujja ba ko wani ilimi ko wani littafi. Za ga cewa tun a nan duniya Allah subhanahu wataala ya fara nuna musu wulaƙanci, suka fara ganin wulaƙanci a yaƙin Badar ba da jimawa ba da yin hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama shekara biyu suka fito ƙwansu da ƙwarƙwatarsu, wai za su zo su ga cewa sun share ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa daga doron ƙasa, sun kawar da addinin musulunci. Suka zo a filin Badar, manyansu suka fito, manya-manyan waɗanda aka san su da yaƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallama da wulaƙanta shi da shi da sahabbansa, sai gashi sun gamu da wulaƙancin da ba su taɓa tsammanin za su gamu da shi ba a filin Badar. A nan aka kama, aka kashe wasu, aka kuma kama wasu a matsayin fursunoni. A filin Badar aka kashe Abu Jahal, kuma waɗanda suka kashe shi wasu yara ne matasa daga cikin matasan mutanen Madina, al'ansar, da Mu'az da Mu'awwidh ‘ya'yan Afra, su suka kashe shi. Yara ne matasa ƙanana, duk da yadda yake jinsa da yadda yake ganin kansa ba zai taɓa tsammanin cewa waɗannan yara biyu za su tsaya gabansa har su gama da shi ba. Sai gashi yara ne biyu suka kai shi ƙasa, suka yi sanadiyar mutu halakarsa, kuma yana kwance shaɓe-shaɓe a cikin jininsa. Abdullahi ɗan Mas'ud, wanda yana daga cikin waɗanda suke ganin ba komai ba, suna ganin shi na farko shi ba ɗan Makka ba, shigowa ya daga Ta'ifa, mutumin Thaqif ne, sannan kuma ga halittar da Allah ya masa ɗan langa-langa haka, ba shi da kauri, ɗan siriri da shi. Sai gashi ya zo yana tsalle akan cikin Abu Jahal, Ya hau kan cikinsa ya zaro ƙasa ya yanke shi. To yaushe ne Abu Jahal yake zamanin zai gamu da irin wannan wulakanci a duniya? Abul Hakam suke ce masa. Annabi ya mai da shi Abu Jahal, mu ba muke cewa Abu Jahil, shi da uban jahilin ba. To saboda haka su kansu waɗannan matasa biyu da shi Abdullahi dan Mas'ud, ina suke tsammani ko a tunani a mafarki za su yi Abu Jahal haka? Amma saboda Allah ce lahu fid dunya khizyun, sai gashi ya gamu da wulakanci a nan duniya. Haka nan An-Nadr ibn al-Harith, wanda shi ma yake ta yayi ta ƙoƙarin yadda zai raba mutane da sauraron Annabi sallallahu alaihi wa sallama, har da zuwa da kawo kayan kaɗe-kaɗe da sayo wasu ‘'yan mata ‘'ya'yan Farisawa, ya zo ya kawo su ana cika dare ana cashewa, wai saboda a daina zuwa sauraron Annabi sallallahu alaihi wasallama, a riƙa zuwa ana sauraron kaɗe-kaɗensa da waƙe-waƙensa da ‘'yan matan da ya zo da su. Wasu suka ce yakan zo da wasu littattafai da wasu tatsuniyoyi irin na Farisa da Rum, ya zo yana karanta wa mutane. To shi ma a wannan lokacin, a wannan filin dagan aka halaka shi, da shi da Uqba ibn Abi Mu'ayth da yake ɗaukan tumbi na tsohon raƙuma ya ɗora ya zuba akan Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin yana sujjada. To sai ga su dukkan su a yashe, a mace, a wulakance kamar mushi a filin Badar, kuma suka mutu a inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna. Domin kafin a fara yaƙin, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya kabi yana nuna sahabbansa cewa a nan za a kashe wani, a nan daidai nan za a kashe wani, a daidai nan za a kashe wani. Saboda haka sai gashi kafin ƙura ta lafa duk ga su nan a kwance a waɗannan wurare da Annabi ya nuna sun mutu. Sannan daga baya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kwaso gawawwakin su a kota tsohuwar kururumar rijiya aka watsa su ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya yake cewa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan faqad wajadtu ma wa'adani rabbi haqqan. Kun ga yanzu kun samu yanzu abin da ubangijin ku ya muku alkawari gaskiya ne? Ni dai na ga abin da ubangiji na mun alkawari ya tabbata gaskiya. Shine har sayyidina Umar yake cewa Rasulullah, kake magana da mutanen sun riga sun mutu, ba ji za su yi ba. Nabi ya ce ai ba ku fi su ji a yanzu ba, suna ji. Saboda haka bayan ma sun mutu wulakancin ya bi su har lahira. Domin bayan sun mutu din an jefa su cikin kwararrumar rijiya, Allah ya dawo musu da jin su, su riƙa jin waɗannan maganganu daga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wani irin bakin ciki ne ba su ji ba, wani irin wulakanci ne ba su gani ba. Lahum fi dunya khizyun kenan. Wannan yana daga cikin al-ikhbaru bil ghaib. Alqur'ani ya ba da labarin wani abu na gaibu kuma ya zo tabbata. Sanda ayar ta suke sauka su Abu Jahal suna ji, amma ba su ɗauka cewa abin zai faru ba. Sai gashi kuma ya faru, sahabbai sun gani, kafiran ma sun gani. Yana daga cikin wulakancin da yake bin su shine mummunan ambato da suke bari a bayan su har alkiyama ta gushe, har alkiyama ta zo, rayuwar duniya ta ƙare, ba za a gushe ba ana ambatan waɗannan mutane da mummunan ambato. Duk sanda aka faɗi Abu Jahal a ce la'anahu Allah, duk sanda aka faɗi Abu Lahab a ce tabbata da Abu Lahab. Haka dai za a dinga ambatan su, amma ba da kyakkyawan ambato ba a harshen mu'minai har zuwa a tashin alkiyama. Ka duba Al-Walid ibn al-Mughira, wanda yana ɗaya daga cikin jimajiman kafiran da suka tsaya kai da fata sai sun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam je ƙasa, sai sun murƙushe da'awar da ya zo da ita, sai sun raba mutane daga saurarensa. Ka duba irin yadda Allah subhanahu wataala ya saukar da ayoyin da ke cikin suratul Muddathir, wanda suke faɗar wasu miyagun sifofi nashi: zarni wa man khalaqtu wahida wa ja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahattu lahu tamhida thumma yatma'u an azida kalla innahu kana li ayatina anida sa'urhiquhu sa'uda. Haka na a cikin suratul Qalam Allah yake cewa la tuti kull hallafin mahin hammazin masha'in binamim manna'in lil khairi mu'tadin athim utillin ba'da dhalika zanim. Ka duba waɗannan sifofi da Allah subhanahu wataala ya riƙa sifanta wannan kafiri da su. Wala tuti kull hallafin mahin, kada ka bi dukkan wani mai yawan rantsuwa kuma maƙaryaci, mahinin wulakantacce, wato yana rantsuwa akan ƙarya sannan kuma mutum ne wulakantacce, hammazin mai yawan zinde, masha'in binamim mai yawan kai kawo Da annamimanci da kurbato da gulma. Manna'in lil khairi, mai yawan hana alheri, mu'tadin, mai yawan ta'addanci, athimin, mai yawan sabo, utullin, mai girman kai, ba'da zalika zanim, bayan haka kuma marar asali. Waɗannan sifofi duka sifofi ne marasa kyau. Ba mutumin da yake da mutunci da daraja za a yi ta faɗar waɗannan sifofi a kansa, sai mutumin da ya wulaƙanta. To sai gashi sifofin nan sun bi su, sun bi mai irin wannan hali har bayan mutuwarsa da shekara 1400 da wani abu, amma ba a gushe ba ana karanta waɗannan sifofi nashi, ana ambato, har ma ana samun lada a kai. Kaga babu wulaƙancin da ya kai wannan, a ce an bar wani mummunan ambato naka a bayanka. Wannan wulaƙanci ne da yake yana bin mutum har bayan mutuwarsa. To shi yasa al-Sa'di yake cewa wa hadha min ayati llahi al-ajiba. Al-Imam al-Allamatu as-Sa'di a tafsirin sai yake cewa yana daga cikin wato ayoyin Allah masu ban mamaki. Fa innaka la tajidu da'iyan min du'ati al-kufri wad-dalal illa wa lahu min al-maqt bayna al-alamin wal-la'nati wal-bughd wadh-dhamm ma huwa haqiqun bihi wa kullun bihasabi halihi. Yace yana daga cikin ayoyin Allah masu ban mamaki, da wuya ka ga wani wanda ya taƙarƙare yana kira zuwa ga kafirci ko bata, face sai kaga kuma an sanya tsanarsa a cikin zukatan halittu, an sanya la'anarsa akan harshensu, da ƙinsa a zuciyarsu, da zarginsa a cikin maganganunsu. Saboda haka koyaushe zai ci gaba da ganin wato tsana da ƙiyayya da zargi da suka. Kowanne daga cikinsu Ubangiji subhanahu wata'ala yana bashi kasansa da ya dace da shi, ya dace da halinsa, wa kullum bi hasabi halihi. To daga wannan ayar za mu fahimci cewa Allah subhanahu wata'ala ya yi ma shi wannan mutum mai jayayya da ayoyin Allah mu'amala akasin abin da shi yake fata. Yayin da yake jayayya da gaskiya, yake ƙoƙarin kare ƙaryar da yake kai da ɓarnar da yake bi, ƙoƙarinsa shine ya samu ɗaukaka, ya zama wani abu, ya zama abin ambato, ana yabansa, ana masa kirari. To sai Ubangiji subhanahu wata'ala amalahu bi naqidi qasdihi, sai ya masa mu'amala da kishiyar manufarsa, sabanin manufarsa. Sai Allah ya wulaƙanta shi, ya tozarta shi, sabanin abin da girman kansa yake masa shiftarsa cewa zai samu ɗaukaka. Yayin da ya yi wa ayoyin Allah girman kai, to shi ma sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya haɗa shi da wulaƙanci tun a nan duniya, wacce ita ce mafi girman hamminsa, mafi girman abin da ke hankoro ya samu shine duniya da ɗaukakarta. To tun daga duniya sai Allah ya nuna masa wulaƙanci. A hirɗinka da girman kai, girman kai ba abu ne mai kyau ba. Duk sanda za a gaya maka gaskiya, za a maka nasiha, za a baka shawara, to ka ajiye girmanka ka karɓi wannan, shine girman naka kuma shine ɗaukakar taka. Amma in ka ce za ka ƙi gaskiya saboda rena wanda yake faɗa maka ita, ko saboda wani mataki da kake ga ka taka, ko dai mataki na ilimi, ko mataki na dukiya, ko mataki na sarauta na mulki, to ka ƙi gaskiya saboda wannan, to ka sani wulaƙanta kanka ke a duniya. Ba za ka taɓa samun nasara akan abin da ka sa gaba ba. Kuma Allah subhanahu wataala zai ta bayyana wulaƙancinka a kowane lokaci. Ka duba, yana daga cikin uƙubar mai girman kai, Ubangiji subhanahu wataala yana haramta masa fahimta Alƙur'ani. To kai a matsayinka na musulmi, Allah ya haramta maka fahimta Alƙur'ani, ai ya haramta maka wata babban ni'ima da babu kamarta. Sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq, haka Allah ya ce, zan kawar da ayoyina daga waɗanda suke girman kai a bayan ƙasa ba bisa gaskiya ba. Allah zai kawar da ayoyinsa, ma'ana zai hana su fahimtarsa. Shi yasa da wani malami ya soki Ibn Taymiyyah da cewa wai girman kai ne da shi, sai aka mayar masa da martani cewa haba, mutumin da Allah ya bashi fahimta Alƙur'ani irin Ibn Taymiyyah, ka soke shi da girman kai? Ai da yana da girman kai, Allah ba zai bashi ilimi irin wannan ba, da ba zai samu ilimin da ya samu ba, wanda har alkiyama ta tashi ba za a gushe ba ana ambatansa, ana ambatansa da alkhairi, kuma ana kwankwadar iliminsa. Abin mamaki shine mutumin da har waɗanda ba sa son sa amfanuwa suke da iliminsa, har inda ba a son sa.
Amma ana amfanuwa da iliminsa. Da a ce yana da girman kai, to da ba zai yi ilimi, da ba zai samu ilimi ba, da Allah ba zai ba shi fahimtar Alƙur'ani ba, ya zanto yana karanta ayoyinsa, yana fitar da hukunce-hukuncensa yadda yake so, yana istihdarin ayoyi, kamar yadda masu yabansa suke cewa ba su taɓa ganin mutumin da ke istihdarin ayoyi, wato ya riƙa kawo su a lokacin da ake buƙatar su a munasaba su kamar sa ba. Domin ba haddacewar kaɗai ba ce, a'a, kana iya haddacewa amma ka zo wata mas'ala ga ayoyin nan a kwakwalwarka da yawa, amma ka kasa kawo ko ɗaya dan ba za su zo maka ba, baka ma san cewa waɗannan ayoyin suna magana akan mas'alarka ba. Amma da an kawo sai ka ce, eh, ai kuwa haka ne, ai kuwa haka ne, da an fara sai ka ƙara shi, da an fara sai a ƙara shi da kai, amma kai ka kasa kawo wannan ayar tana kuma kusa da kai. Allah ce wa nuziquhu yawmal qiyamati azabal hariq, za mu kuma ɗanɗana masa azabar wuta mai tsananin ƙuna a ranar gobe kiyama, wanda wannan shine sakamakon sa a lahira. Sannan Allah subhanahu wataala ya ce zalika bima qaddamat yadaka, wannan sakamako ba zaluntar ka aka yi ba, saboda abin da hannayenka ne suka gabatar, wato abin da kai ne a nan duniya na rigingimu da jayayya da gaskiya ba tare da wata hujja ƙaƙƙarfa ba, ba tare da ilimi ba ko shiriya ko littafi mai haskawa, kuma ka zanto mai girman kai kana jayayya da mutane akan wannan. Allah ce to za mu yi maka wannan saboda wannan abu da kai. Wa anna Allah laysa bi dhallamin lil abid, Allah ba mai zaluntar bayansa ba ne. Wato Ubangiji zai maka wannan sakamako na farko saboda aikin da ka aikata kai wa kanka, ba wani ne ya jawo maka ba, kai ka jawo kanka. Tsuntsun da ya jawo ruwa shi yake duka. Sannan kuma wa anna Allah laysa bidhallamin lil abid, za a yi maka sakamako saboda Allah baya zalunci. Domin idan Ubangiji subhanahu wataala ya ƙyale ka a haka bai saka kama waɗanda ka zalunta ba, waɗanda ka cutar, to yayi zalunci. Wanda ya munana ya zanto ya tafi ya ci bulus ba a tare da an masa sakayya ba a bisa wannan munanawar da yi, wannan zalunci ne. Kamar yadda koyaushe ake masu hankali ke cewa duk wanda ya yi wa mutane ba daidai ba, ya cutar da su, to a hukunta shi. Idan aka ƙi hukunta shi, to an zalunci waɗannan mutanen da aka cutar. Bayan shi ya yi zalunci, to wanda yake da haƙƙin hukunta shi da yake hukunta shi, to shi ma ya yi zalunci. Don haka ku kanku a wajenku, a tunaninku, a adalcinku, kun san cewa mutumin da ya yi ba daidai ba shine a hukunta shi. To Allah ya yi masa wannan hukunci na ɗaya saboda aikinsa da ya yi, shi ya yi wa kansa, sannan kuma saboda Allah ba azalimi ba ne. Domin ya bar shi bai saka masa ba, to ya daidaita shi da mutumin kirki kenan. Da shi da wanda bai yi laifi ba sun zama ɗaya kenan. Daidaita kuma azzalimi da mutumin kirki wannan zalunci ne. Saboda haka wa anna Allah laysa bidhallamin lil abid. Anan za mu ga Ubangiji subhanahu wataala ya kawo siga ta mubalaga. A larabci muna da sigul mubalaga, sigogin da suke zuwa suna nuna kaiwa matuƙa, kamar a ce bizallamin mai yawan zalunci. Allah kuma an sani cewa baya zalunci kwata-kwata. Inna Allah la yazlimu mithqala dharra, gwargwadon ƙwayar ‘yar tururuwa Allah baya zalunci. To amma a nan an kore yawan zalunci ne. Kore yawan zalunci ba shi ke kore zalunci ba. Wato an ce Allah ba mai yawan zalunci ba ne, kenan yana yi ba yawa, mai yawan ne ba abin nan ba. To shine malamai suka yi magana akan zuwar wannan siga ta bi zallamin lil abid da ta zo a wasu wurare a Alƙur'ani, suka yi magana akan ma'anarta da kuma yadda ya kamata mai karatu ya fahimce ta, wanda insha Allah za mu yi wannan ɗauraya a karatunmu na gobe bi iznillahi kafin mu shiga aya ta gaba. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Ubangiji ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.